Labarin ɗan Alhaji shagwaɓaɓɓen yaro, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A cikin birnin Kano da ke Najeriya, akwai wani matashi mai suna Bello. Ya kasance guda ɗaya tilo ga Hajiya Aisha, wata hamshakiyar mai kuɗi wacce ta rasa mijinta jim kaɗan da ya wuce tun kafin a haifi Bello. Tun daga lokacin da Bello ya shigo duniya, ya zama yaron zinare na Hajiya Aisha. Gidanta wani katafaren gida ne a unguwar GRA. Gidan ya cika da kayan zane masu tsada da kuma kayan alatu. Bello ya girma, wato ya kasance baya buƙatar komai, kuma yana jin daɗin kasancewa da mahaifiyarsa, wato Hajiya Aisha. Yana ɗan shekara 5 kacal, Bello ya ji wani ɓacin rai a cikin wani kanti da ake siyar da kayayyakin yara. Yana neman sabon wasan bidiyo. "Mama, ina son yanzu," ya faɗa idonsa da jajayen fushi. Wasu masu siyayya haka suka kalle shi. Sai Hajiya Aisha ta yi murmushi. "Tabbas, my darling," ta faɗa tana juyowa wajen mai shagon. "Za mu ɗauki guda biyu, ɗaya na falo na, ɗaya kuma na ɗaki." Wannan tsarin ya ci gaba a dukkanin lokacin ƙuruciyar Bello. A duk lokacin da ya aikata wani abu na ba daidai ba, sai Hajiya Aisha ta yi banza da shi. Cikin fariya ta ce, "Ɗana yana da gaskiya, ko da yake yana da niyya mai kyau." Hajiya Aisha ta kafa tsarin da za su canja abubuwan rayuwarsu na har abada. Wata rana Bello yana da shekara 10, sai ƙawar Hajiya Aisha, wato Zainab, ta zo gidan da zummar yin ziyara. Mace ce mai kyau matuƙa, tun a makaranta ƙawar Hajiya Aisha ce. Suna zaune a falo domin shan shayi, sai Bello ya shigo ya ce, "Mama, ina son zuwa domin in ɗan kewaya, ki min booking ɗin tiket." Ba tare da ɓata lokaci ba ta amince da buƙatarsa. Hajiya Zainab tana zaune, amma haka Hajiya Aisha ta yi murmushi ɗan kaɗan. "Tabbas Yarima, zan yi." Ficewar Hajiya Aisha daga ɗakinta, Zainab ta girgiza kai ta ce, "Aisha, kin ɓata yaron nan." Murmushi kawai ta yi tare da yamutse fuska. "Ina nuna wa ɗana irin son da nake yi masa. Ƙauna ba ita ba ce ba wa yaro dukkanin abin da yake so ba. Yana da kyau a dinga koya masa daidai da kuma kuskure." Hajiya Aisha ta yi ba'a, wataƙila ba zai damu da ruɗin zamani ba. "Na tabbatar da hakan," Zainab ta girgiza kai cikin ruɗewar kai. "Aisha, na taɓa ganin wannan. Yaran da suke tasowa a irin wannan abun suna fama lokacin da suke fuskantar ƙalubale a rayuwa. Ba san yadda za su magance rashin jin daɗi ko kuma fasawa a rayuwa ba." Hajiya Aisha haka ta yi watsi da dukkanin kalaman Zainab. "Bello cikakke ne kamar yadda yake, ba zai taɓa fuskantar gazawa ba, domin kullum zan kasance a gun don tabbatar da nasararsa." A ranar Zainab ta tafi da ɓacin rai, ta damu da ƙawarta. Ba ta son yadda kalmominsa za su kasance. Lokacin da Bello ya cika shekara 20, Hajiya Aisha ta dawo gida wata rana, ta tar da 'yar aikinta Lami tana kuka a cikin kicin. Lami wata budurwa ce 'yar gidan talakawa, wacce ta yi aiki da Hajiya Aisha kusan tsawon shekara guda. Ta kasance tana aiki tuƙuru. Dalilin halin da ta shiga ya tashi hankalin Hajiya Aisha. "Lami, me ke faruwa?" Hajiya Aisha ta tambaya. Lami ta ce, "Bello ya saka min ciki." Hajiya Aisha ta tsaya a tsaye, hankalinta ya ƙi yadda da abin da Lami take faɗi. Daga nan Hajiya Aisha sai ta tashi a fusace. Maimakon ta saurari Lami ko ta yi la'akari da yiwuwar ɗanta na rashin aikata ba daidai ba, kuka ta yi, fuskarta a yamutse gami da ɓacin rai. "Yaya za ki ƙarya a kan ɗana?" Lami ta durƙusa tana, "Don Allah ba ƙarya nake yi ba." Ba ta so ta rasa aikinta ne. Bayan wasu 'yan mintuna Hajiya Aisha ta tsaya tana jan numfashi a sanyaye, ta kalli Lami ta ce, "Tashi, mun gama wannan shirman." Ba tare da ɓata lokaci ba Hajiya Aisha ta kirawo likitanta. A sanyaye ta ce, "Ina buƙatar likita ka yi aiki.
Ka cire mata wannan cikin. Sai ta juya ga direbanta ta ce, "Ka kai ta asibiti." Yayin da aka kai Lami asibiti, har yanzu tana kuka da bara. Hajiya Aisha ta tabbatar da cewa tana kare ɗanta. Ana cikin haka sai Lami ta ci gaba da kuka, tana zagin su su biyu, "Allah zai saka min da ke da ɗanki, ba za ku taɓa samun zaman lafiya akan abin da kuka yi min ba." Wannan lamarin ya nuna farkon lamarin tashin hankali a cikin shekaru 2 da suka wuce. Lami ta kasa samun juna biyu. Kullum sai Hajiya Lami ta tilasta mata zubar da ciki. Ta ƙi ganin laifin ɗanta, haka kuma ta yi watsi da raɗaɗin da Lami take ji. Lamari na uku ya sake faruwa. Da ƙarshe Lami ta yi ƙarfin hali ta fice, tana haɗa kayanta. Hajiya Aisha ta ce mata, "Ina kike tunanin za ki je?" Lami da hawaye a cikin fuskarta, "Mama, zan tafi, ba zan taɓa iyawa ba. Abin da kuka yi min da ke da ɗanki bai dace ba, kuma abin bai yi daɗi ba." Fuskar Hajiya Aisha ta ɗaure. "Idan kika faɗi wannan kalma ga wani, zan tabbatar da cewar biki sake yin aiki a garin nan ba." Lami ta kalli Hajiya Aisha a karin farko, wannan matar bata ga tsoro a idanunta ba. "Na gane mama, amma ki tuna dukkanin wani aiki yana da sakamako. Wata rana ke da Bello za ku fuskanci sakamakonku." Lami ta bar gidan, ta bar Hajiya Aisha tana faman tunani. Ku ci gaba da bibiya ta a daidai wannan lokaci a cikin tashar wato Tatsuniyar Hausa AI, yayin da muke kawo muku tatsuniyoyi daban-daban da zarar mun ɗora har suke zuwa gare ku, tare da ni Aminu Namu, ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallon mu da saurare.